أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau, kamar yadda yan uwa suke yawan tambaya akan haɗi na magani wanda za a yi ɓangaren magance matsalolin da istimna'i ya haifar. Dukkan wata matsala da istimna'i ya haifar maka, kama daga matsala ta raunin jiki, rauni ɓangaren ƙwaƙwalwa, rauni ɓangaren al'aura, da rauni wajen kusantar iyali, wanda yake kusantar iyali baya iya gamsar da su, ko wanda ya samu matsala ta tsinkewar maniyyi. To duk wannan fa'ida biiznillahi ta'ala, duk tsawon shekarun da ka ɗauka kana yi, in ka haɗa waɗannan abubuwa ka yi amfani da su, za ka samu waraka, za ka dawo tamkar baka taɓa aikatawa ba. Amma dai abu guda wanda mutum zai yi da farko shine ya fara denawa, saboda da yawa akwai waɗanda suna ɗaukar magani suna amfani da shi, amma za ka samu suna kuma aikata istimna'i a lokacin da suke shan maganin, wanda wannan gaskiya abu ne mai wahala. Za ka kana shan maganin amma kuma yanda kake so sauƙin za ka ga ba ka samu. Amma da farko denawa, mutum ya ɗau hanyar denawa. In ka dena sai ka dawo ka yi amfani da maganin, za ka ga insha Allah duk wata matsala da ya haifar maka a hankali za ka ga tana rabuwa da kai kamar yadda ta shige ka a hankali. Kuma kamar yadda na faɗa, duk shekarun da aka ɗauka, ko shekara 20 kai ko 30 ko fiye da haka, ko tun da ka taso kake yin sa har zuwa yanzu, in dai har ka bari, to wannan magani shine wanda ya kamata ka yi amfani da shi. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine za a samo ganyen na'ana'a, za a daka shi, ko kuma garin ganyen na'ana'a za a samo babban cokali guda 7. Sannan abu na biyu, za a samo garin yansun, za a samo babban cokali guda 10. In 'ya'yansa aka samu a daka su, a ɗebi garin cokali guda 10. Sannan za a samo garin shammar cokali 5. In 'ya'yansa aka samu za a daka su, sai a ɗebi babban cokali guda 5. Sannan abu na ƙarshe shine garin girfa. Za a samo garin girfa, in ka samo itacen ka niƙe ka dake, sai a ɗebi babban cokali guda 4. Na'ana'a cokali 7, yansun cokali 10, shammar cokali 5, sai girfa cokali 4. A riƙa ƙoƙari ana rubuta, wasu na cewa sai sun haddace. Za ga mutum ya kira yana cewa magani an ce kaza, ya abun yake, abubuwan da yawa. Amma in ka rubuta, to ko mantawa kai da ka ɗauko takardar da ka rubuta, za ka ga eh, ga adadin abubuwan nan a rubuce. Waɗannan su ne abubuwan da za a samu, kuma dukkansu ana samun su a Islamic chemist. Idan ka samo ka haɗe su waje ɗaya, ka gauraye suka zama gari guda, yanda ake amfani da shi shine ana ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, za a zuba a tafasasshen ruwa, ruwan zafi, farin ruwa wanda ba a sa mai komai ba, ko kuma a zuba a ruwan shayi wanda aka dafa shi, aka sa komai da sukari da ganyen shayi, amma ban da madara. Za a zuba wannan haɗi a ciki sai a bar shi minti 5. In ya jiƙu sai a sha da safe bayan an ci abinci, sannan a sha da daddare bayan an ci abinci. Haka za a riƙa yi har na tsawon sati 3 bi iznillahi ta'ala. A hankali hatta fitsarinka za ka ga yadda zai canza. Sannan in kana da iyali, ɓangaren performing ɗinka za ka ga ya canza. Sannan in kana fama da matsala ta yawan damuwa ko matsala ta rashin riƙe abu ko yawan mantuwa, shi ma za a ga a hankali abubuwan suna canzawa. Sannan ko da matsala ce ta rashin haihuwa ka samu, in kai amfani da wannan, bi iznillahi ta'ala za a samu rabo kuma za a samu haihuwa. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari wannan fa'ida a jarabta ta ga waɗanda suka aikata istimna'i. Duk wata matsala da ya haifar, wannan magani insha Allahu yana warkarwa. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, ga masu buƙatar magani haɗaɗɗe, za su iya kiran mu ta waya ko su turo mana saƙo ta WhatsApp ko su ajiye mana buƙatar su ta akwatin aje saƙonni. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara, zai iya kira ko ya tura ta WhatsApp ko ya ajiye ta akwatin aje saƙonni. Sannan waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha ba su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Sannan kar a manta a riƙa turawa group na 'yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode.